Akwai maganar da muka yi da shi na hanyar dogo da ake ginawa daga Kano zuwa Maradi a Nijar, batun tsaro, horarwa da kuma wurin kamar ƙera makamai a nan cikin Najeriya. Da farko dai shi ministan harkar ƙasar waje na China ya zo Najeriya, kuma Najeriya ita ce ƙasa da farko da ya zo a Afirka a farkon wannan shekara. Suna da wani al'ada ko farkon kowane shekara za su zo Afirka. To zuwansa Najeriya ya nuna mahimmancin da suka danganta da Najeriya game da harkokinsu da Afirka. Ya zo ne kuma ƙoƙarin ƙarfafa wato yarjejeniyoyi da muka sa hannu a shekarar da ta wuce, da kuma wato ɗabbaƙa alaƙarmu da China da aka yi, wanda yanzu kusan ba wai a siyasance ba ne kawai muke da kusanci, an ƙara faɗaɗa wato danƙon zumunci da harkoki da muke yi da su na fanni daban-daban, banda ma kasuwanci. Akwai misali taimakawa ta fannin tsaro da horarwa da sojoji da sauran ma'aikatan tsaro da jami'an tsaro, da kuma harkoki da suka shafi al'umma. Kamar yanzu kaga harshen Hausa, akwai littafi ma da aka fassara na tarihin shi shugabansu Xi Jinping. To akwai harkoki kuma na al'adu da ake so a ƙara ƙarfafawa. Wannan kuma zuwa da ya yi, a cikin tattaunawa da muka yi, akwai ayyuka da dama manya-manya wanda ake so a ci gaba da yi na da suka shafi more rayuwa na ɗan adam. Kamar dogo da ake magana, musamman akwai maganar da muka yi da shi na hanyar dogo da ake ginawa daga Kano zuwa Maradi a Nijar, da kuma Kano zuwa Jigawa, wanda ya jaddada cewa suna kan aiki a yanda China za ta zuba kuɗaɗe domin a ga an gama wannan aiki cikin hanzari. Domin yanzu haka aikin ya kusan an yi kashi 40% na aikin, saura kuma ƙarasa, wato ana buƙatar kuɗaɗen da za a ƙarasa. Saboda kaga ko cece kuce da wasu suke yi a gefe batun Najeriya da Nijar, gashi ana nan ana aikin dogon ba a fasa ba. Ita Nijar yanzu haka tana kan yin abin da ake kira inland container port, wato kusan tasha na karɓan kwantena da za a dinga auno su tun daga teku ana kawo su, tun da yanzu ga hanyar dogo ba a fasa ba. Abin da muka tattauna kenan, batun tsaro, horarwa da kuma wurin kamar ƙera makamai a nan cikin Najeriya, domin mu daina fama da zancen cewa sai an je an siyo daga ƙasashen waje a kawo, wasu ma su dinga cewa ba za su sayar mana ba saboda ba su amince da yadda za mu yi amfani da su ba da makamantansu. Wanda kowa ya sani Najeriya da sojojin Najeriya na iya ƙoƙarinta da su tabbatar da cewa ba yi amfani da makamai ba ta hanya mara kyau.